Sunana Samir, kuma labarina yana da abin al'ajabi. Amma babban abin da ya fara assasa komai shine yadda aka fasa aure na har sau
Da rigiman da zai kasa gane kaina shi da kanshi har sai ya sake ni.
Gaskiya my love, ni wata 3 na ce.
Na ɗauki alwashin ba zan ƙara yadda da kowace mace ba akan soyayya. Har zuwa sanda na yi ɓadda kama zuwa ɗan garuwa domin samun soyayya ta gaskiya. Na yi gwagwarmaya kuma na sha wahala a hannun su Guduma da su Oga Rabilu har zuwa lokacin da na faɗa komar Falmata, kuma na so na aure ta, amma aka ce ƙaddara ta riga fata.
Wane ne kai? Tambayar ka nake yi, wane ne kai?
Masoyi, majinyaci.
Juyin waina na rayuwa ya haɗa ni da Zara, wadda tun a ganin farko na ji ta a raina kalar macen da nake so, sai dai kash bata san asalin fuskata ba, kuma sanar da ita babu wani amfani.
Dalili na kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Yanzu ƙalubale na ɗaya ne, ta yadda zan yi Zara ta so ni a yadda nake, talaka, ba don kuɗi ko abin duniya ba, amma hakan da kamar wuya.
Babu inda zaka je, saboda babu wannan magana a cikin yarjejeniyar mu.
Ina cikin ƙoƙarin ɓoye wa Zara ainihin fuskata, sai ga wata ƙaddara ta haɗa mu a cikin ofishin mahaifina. Irin yanayin nan da ake cewa gaba kura baya sayaki, sama maciji, ga mahaifina na kira na, sannan kuma ga Zahra ta jiran juyawa ta.
Samir! Samir!
Me ya kamata na yi? Ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Don haka sai na yanke wani ɗanyen hukunci da na tabbata sai ya ja min gagarumin faɗa da mahaifi.
Girmama aka yi muku Kanawa? Ai ku ne kasuwanci. Ya, ai insha Allahu za a yi aiki tare. That's the hope.
Domin collaborating ɗin da ke tsakanin
Samir, my God. Ka zo ga baki ma, let's attend to them. You are delaying things.
Na ƙarfafi zuciyata akan kawai na fita daga ofishin ba tare da na juya ba, domin rufuwar asirina shine tikitin cikar burina na mallakar masoyiya da za ta so ni domin Allah.
Any problem? Why empty papers?
Wata shida.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike.
Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke dan halakka fasa.
Okay.
Cut! Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira, jira, jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Tabbas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode.
Muna godiya.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Tabbas ɗaya daga cikin ku ne ya canza wannan fefan ya mai da shi blank paper. Saboda idan ba ku ba, babu wanda zai iya sauyawa. Ku sani ba ni kuka yi mawa ba. Kun yi ma kamfani ne da duk wanda yake da alhaki a kamfani. Mun zo Kaduna a banza, gashi kuma we are living with nothing.
Wai Zara, me kike nufi ne? Kin tara mu anan sai faɗan maganganu kala-kala kike yi a kanmu. Look Zara, ina so ki sani cewa ni fa ba yaranki bane.
Na sani, kai ba yaro na bane, kuma ni ma bana buƙatar irinka a matsayin yaro. Sani, kawu na kowa shine ya turo ka ko?
Ah, dama akwai wata ƙullalliya kenan. Akwai irin kallon da kike wa kawunki ba. Sai ki nuna mana ke irin mai nutsuwa ce ko mai abin nan ne a gabansa. Bayan kuma duk ba haka ba ne.
Kar ka sauya
Kina wani sumumi sumumi.
Daina sauya min magana.
Ashe duk ba haka ba ne. In ba haka ba ne, ya zaki ta tsaye mu anan kina gaggaya mana maganganu wanda kike illata shi a gaban mu?
Ya ishe ka haka. Ba zan zauna kana faɗa min maganan banza da na wofi ba. Leave.
Mai girma siyo, don Allah don Annabi ki haƙuri. Wallahi ni bani da wata masaniya akan wani al'amarin.
Oh really? Za ku iya tashi ku tafi ku bani guri. Leave. Kai kuma akwai abin da baka karasa bane kake son ka karasa?
No, babu. Kawai ina mai ƙara baki haƙuri ne.
Get out!
Ba na buƙatar gaisuwa ka.
Abda Allah ya. Allah ya huci zuciyarka, Abba. Na san abin da nan ya bata maka rai sosai. Don Allah ka yi haƙuri.
Kaga, ban kira ka don ka bani haƙuri ba. Ina so ka je gidan Alhaji Saminu. Akwai 'yarsa Aziza, ka ganta.
Na je na ganta kuma, Abba?
Eh. Idan Allah ya sa alaƙa ta ƙulli tsakaninku shikenan sai a ci gaba.
Amma da ka fa san abin da na faɗa maka akan mata. Ka san inda suke.
Wacce magana a zance ake na magana 'ya'yan talakawa. Wannan ubanta attajiri ne. In bai fi ni ba, ba zan fi shi ba, sai dai mu zo canja ras. Ka gane? Da ka je ka gani. Ni na san wani yarinyar ba za ta so ka dan saboda kuɗi ba.
Amma Abba, na faɗa maka na suma kyakkyawan shiri a Kano. Wanda yake cike da ƙulluwar alaƙar burina.
Wannan shine kuskuren da na yi na ƙarshe a rayuwata. Da na bari kai nesa da ni har zan zo in ba da umarni ka zo kana min waɗansu maganganu irin waɗannan. I'm disappointed, Samir. Samir, wa hani ne zan faɗa ka faɗa abinda baya faruwa a da. To da ka je ka samu wata irin tarbiyya wadda ba a kanta na ɗora ka ba.
Zara, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Mu ɗauki faruwan hakan a matsayin jarabawa. Akwai abubuwa da yawa da ba sa buƙatan ɓata lokaci. Nuna damuwa kuma kamar ɓata lokaci ne.
Shati, ni fa abin da ke damuna wani abu ne daban. Akwai abin da ya faru a ofis ɗin Mineral Zalla yau.
Ok, to faɗa mun ba ni in sha.
Kada in faɗa miki ki ce za ki min dariya ko kuma ki canza min magana.
Ya za a yi miki dariya kamar yaya?
Kamar da muka shiga ofis ɗin nan yau na ga Ɗahiru a ciki.
Kamar yaya? Ban fahimce ki ba.
Okay. Lokacin da muka shiga ofis ɗin, Alhaji Dahi yana tare da wani. Wato ban ga fuskan shi ba. Zubin bayan shi da structure ɗin jikin shi da kuma yanayin suman kan shi. He looks exactly like Dahiru. No, believe me, I'm serious. Wait. This is how it happens.
Kuma ka tuna, ba zan manta da abin da kai ba. Because a office kana kallo, na kira ka, na kira ka a cikin jama'a, but ka ƙi amsawa, ƙarshe ma ka fice ka bani guri. Wannan ba ɗabi'unka ba ne, ban san ka da su ba, ban ɗora ka akan wannan ba.
Abba, don Allah ka yi haƙuri. Wannan shi ne na farko kuma shi.
Come on! Sau nawa za ka bani haƙuri?
Sannan
Well, lokacin da muka shiga, Alhaji Ɗahi yana tsaye da wani. So bayan mun shiga sai aka mana iso da mu je mu zauna. Muna zuwa fa wani ya juya baya. Har muka je muka zauna. Alhaji Ɗahi ya dinga kiran sunan shi Samir, yes, Samir. And gayan sai yake juyowa. Mutum ba mu yi paying attention ba har sai da muka juya muka kalla. Da muka kalla sai guy ɗin sai ya fita. Bayan kuma ya fita ta baya, he looks exactly like Tahiru. I'm not kidding.
To ke ma Zara, kin san dai abin da kika faɗa dole in yi dariya ko?
Kin ga matsala na da ke ko shi yasa nace ba zan gaya miki ba za ki dariya, believe me now.
Baya, yanzu dai idan na fahimce ki, kina so ki ce min Samir ɗan gidan Alhaji Ɗahi shi kika gani a ofis ya miki kama da Ɗahiru ɗan garuwa.
That is the point I'm making right now.
Zara, Ɗahiru yana miki gizo. Nuna damuwarki da tunanin shi da kike yi, shi yasa kike ganin Samir a matsayin Ɗahiru.
But Shati, do you think I'm just saying things like I imagine seeing Dahiru there?
Gobe ina son zan koma Kano.
Haba, haba Samir. Ai kuskure sau ɗaya ake yi. In aka yi na biyu ya zama ganganci, na uku kuma ya zama hauka. Ba zan ƙara bari kai nisa da ni ba. Dan ina ganin irin abin da ya faru a baya ba zan maimaita kuskure na ba. Don haka magana zuwa Kano babu ita, na rushe.
Amma ba akwai abin da nake.
Come on! Samir. Gobe za ka raka ni Jigawa. Ka shirya.
Na fahimci dai kamar kina buƙatar iska. Yanzu tashi zaki mu je ki shirya, mu tafi mu je mu ɗauki Ɗahiru, mu bar Kaduna.
Shati, but do you actually think I'm just saying things like I imagine seeing Dahiru there?
Yes, that's the only explanation. Oh yeah, let's go.
Ubangiji Allah sa bakin wahalarka kenan Lailu. Ubangiji Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya da wamammiya. Allah ya sa ka fara ne. In Allah da ina ji a jikina Lailu zai warke. Tsawon shekara 2 da ya kwanta ciwon nan, Lailu ya taɓa buɗe baki ya yi magana. In Allah da zai samu lafiya.
Maganar banza, maganar wofi. Kin gaba, ni ne mahaifin Lelu, duk garin nan kowa ya san da haka. Kuma ke ce mahaifiyarta, ga ki yanzu a kusa da ni a zaune. Amma yaron nan da ya farfado bai kira sunan kowa sai kira wannan yarinyar mara albarka.
Haba malam, me laifi dan ya kira sunan Amira? Masoyiyarsa ce ba, ai ba laifi ba ne dan ya kira sunanta.
To ni laifi ne a gurina tunda ya kira sunan shaidan.
Shaidan kuma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Amira.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sanni ya gida?
Lafiya lau, sannunku. Lafiya?
Sannunku da gida, ya aiki?
Baki muka yi.
Lafiya?
Ɗahiru muke nema.
Ɗahiru. A nan gidan kuma?
Eh.
Gaskiya gidan nan ba Ɗahiru. Ba a gidan nan ba ne, sai dai ko a muku kwatancen ba daidai ba ne ko?
Nan gidan su Ɗahiru ne, kuma tare yake zama da iyayensa. Don mun zo gidan nan har sau biyu mun same su.
Kun ga bayan Allah. Ina kike san batan hanya kuke ko kuma kanku ne juye.
Amma nan gidan ba mu da Ɗahiru. Kun ga wannan? Iyali na ne, kuma gidan nan gidana ne. Ba ni kuma da wani Ɗahiru a gidan nan, wa'annan su ne iyali na. Daidai ku bincika a gaba.
Shikenan, ba komai, mun gode. Shatu, mu tafi. Wai me Ɗahiru yake nufi ne?
Wannan kuma shi kaɗai ne zai iya warware mana shi da kanshi.
Kira min shi yanzu.
Okay.
Kira shi, ina son in ji me ke faruwa.
Sheti ne take kira ni.
Sheti? To Allah ya sa dai lafiya.
Alo, Sheti.
Kana ina ne?
Ban gane ina ina ba kuma.
Wannan irin tambaya ne, ina tambayan ka kana ina, kana tambaya na baka gane kana ina ba.
Ina inda kuka bar ni mana, Sheti.
Kana nufin kana gida ko kana ina?
Eh to, bana gida saboda na ɗan je karɓo saƙo ne.
To, a Kaduna kana daidai ina ne? Saboda yanzu ga mu nan mun zo gidanku, za mu tafi Kano tare.
Hajiya, ba kin ce sai gobe za ki zo ba?
Wannan wani irin magana ne? Ina faɗin ga yanda za a yi, kana faɗa min ga yanda kake so a yi. Sannan ma akwai wani tambaya da nake da shi mai mahimmanci. Yanzu na shiga cikin gidanku na tarar da wasu a ciki suke ce min ba gidanku ba ne. Sake kiran shi.
Abin da muke tsoro ya faru. Tabbas muna cikin matsala.
Hello?
Akan me zaka kashe min waya?
Ba kashe ne, network ne, Hajiya.
Okay. Na ce na zo gidanku na tarar da wasu. Ina Umma da Abba da kuma Khadija suke?
Sun tafi gidan mutuwa. Sun tafi gidan mutuwa a Kano. Eh, sun tafi gaisuwa.
Kana nufin yanzu su Umma suna Kano kenan?
Sosai.
Alright, to kai ma ka zo yanzu, za mu tafi Kanon tare.
A gaskiya Hajiya, kin ga ban gama uzurin da ya kawo ni Kaduna ba, gaskiya ba zan iya bin ku zuwa Kano ba.
Wai me kake cewa ne? Ka manta da cewa mun yi alƙawarin tare za mu koma ne?
A'a Hajiya, gaskiya alƙawarin da muka yi akan na gobe ne. Kin ga ko ai wannan tafiyan da kuka yi yau ai ni ban san da shi ba. Don haka kawai ku yi gaba, goben na dawo.
Alright, to shikenan. Ka ce su Umma suna Kano. To ka ce su zo gidana su same ni, ka ba su address ɗina.
Shikenan Hajiya, an gama.
Yaron nan ya zo da rainin wayo.
In ji ɗan caca. Yanzu jan aiki ya taso kenan.
Ni wallahi abin da yake bani takaici, yake bani mamaki, yake kuma ɗaure min kai. Kuma har gobe tausayin ku nake ji. Saboda a kullum farashin kayan abinci hauhawa yake yi. Shinkafa, taliya, Fulawa, ke daidai da man fetur ya hau. To me isa kullum farashin ku mata yake yin ƙasa? Ba zai yiwu ba. Dole ne mu dawo da 'yancin kanmu da mutuncin kanmu. Lokaci yayi da za mu tashi, ku tashi, ko in ce ku tashi tsaye, da za mu dawo da darajar kanmu da mutuncinmu. Dole maza, maza kamar maganaɗisu suke. To yanzu ku tsaya ku ji. Ina son farashin mata idawo, darajarsu ta dawo, mutuncin mata idawo, jalabin mata idawo. Don haka dukka wata 'yar iska a cikinku na ƙara mata farashin ɗaki da kuɗin ruwa da kuma kuɗin samun 'yanci. In dai da fulus, kun dai ji abin da na gaya muku. Kai kuma me ya kaka tsohon kwantakutan? Me ya kaka tsohon kwankwatukwan?
Ke dalla gafara can, me zan zo yi a gidanki? In ba dan
Kai ka san ba zan taɓa yafe maka ba wallahi, kuma ka san aka yi min sai na rama.
Aikin banza kenan. Ai bara ki giji tsohuwar guzuma, ai ba banza na zo nan ba.
To
Ba dan shi ma ba wallahi ba zan zo ba. Dan dai bana bakin ciki da kyashi.
Yanzu dai ba wannan ne ya kawo mu ba. Da za ki dan ba mu lokacin ki kaɗan sai mu tattauna ko?
Ai abin da yasa ka riga ka taho da wannan bakin algungumin da ka san shi.
Ke da Allah gafara ki mana shiru, ina wannan yar taki?
Kai, ka raba ni da wannan tsohuwar jarabar mai halin bera. Aiki dai ya haɗa mu kuma ya raba mu.
Shi kenan san makal.
To, ba zan yi maka alkawarin cewa zan tirsasa Alhaji ba ya bar wannan magana, sai dai zan yi iya iyawata saboda alkawarin da ne wa mahaifiyarka, wato Hajiya mai rasuwa, cewa ba zan bari ka yi kuka ba, ba zan bari hawaye ya zuba a idonka ba, zan riƙe ka da hannu biyu insha Allah, in Allah ya yarda.
Na gode sosai ya ce. Sannan Abba ya umarce ni wai na je gidan Alhaji Saminu, na je na ga 'yarsa Aziza. Ni ban ma san yadda zan fuskanci wannan al'amari ba.
A'a, to ka je mana, ka je ka ganta. Aziza yarinya ce mai hankali.
Matsalan ba daga zuwa ba ne. Kin fi kowa sanin irin haɗarin da na shiga a dalilin mata. Daga ƙarshe duk sai sun yaudare ni su nuna min kuɗin gidanmu suke so ba ni suke so ba.
A'a, ita Aziza ba kuɗi take so ba, don mahaifinta shi ma mai kuɗi ne. Saboda haka ka je kawai, watakila hakan ya sauko da Alhaji daga dokin zuciyar da ya hau.
Wata shida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa sabanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Tun daga MTN, Airtime, Glo, 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
Hankali ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne nan da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida.
Yau kuma ɗakin nan kika buɗe?
Na ɗan yi missing Abba ne, kuma idan na shigo nan ina feeling presence ɗin shi. Zauna? Oh. Ina so ki kira Ɗahiru yanzu ki sanar da shi cewa mun dawo Kano. Ya kira iyayen shi ya gaya masu su zo.
Ok, to ba damuwa. Hello, Ɗahiru.
Hello, Shette.
Dama Hajiya ce ta ce a gaya maka cewa mun dawo, za ka iya kiran su baba sai su zo.
To shikenan, sannun ku da zuwa. Yanzu abin da za a yi, zan turo muku namban DJ, sai ku kira ta ku faɗa mata a inda za ta zo.
Ok. Ya ce zai tura numban DJ. Sai a kira ta. Ba na son kina sa wannan damuwa a ranki don Allah.
Kewa.
Dadi, komai fa ya tafi daidai. Yanzu bakin nan naje na kai su inda ya kamata a aje su su huta. Rana kawai muke jira yanzu ta yi wacce za mu tona wa Ɗahir asiri, a buɗe shi, kowa ya san waye Ɗahir, kowa ya gane cewa Ɗahir ɗan garuwa ne. Dan ni buri na daga yanzu masu ganin mutuncinsa ma ya zamanto sun daina ganin mutuncinsa.
Dan
Banza, ai kowa ya ja da mu sai ya faɗi. Lokaci ya yi da za mu masa tsirara tsakiyar kasuwa. Lokaci ya yi da za mu cire masa rigar da ya cire yake takama da ita. Na yi mamaki da aka zara ta ɗauko wannan. Me ta gani a jikinsa? Me yasa?
Hauka man da ƙuruciya. Ba hauka da ƙuruciya ba, menene wannan?
Dalili ne guda ɗaya, domin ita ɗin jinin Mero ce. Ka san barewa ba za ta gudu ɗanta rarrafe ba. Na tsani Mero, na tsani duk abin da ya shigo daga cikin Mero. Shi sa tun ran da Mero ta haifi Zara, na tsani Zara.
Wai ni Umma, tun da na shigo ban ga yar ƙanwata ba, tana ina ne?
Kan ta shigo min a ruɗe, wai in bata kuɗi. Na bata 500,000, ta tafi asibiti wurin wancan mahaukacin yaron. Kuma kaga yanzu bata dawo ba.
Yarinyar nan ba ta da hankali. Kaga, ban ci ta zama ba. Bari na shiga na shirya saboda ka kai ni gun wayannan manyan bakin. Ka san ba ƙaramin abu za su mana ba. Domin ko za su fidda mu ne daga ramin da take so ta rushe da mu. Sa'an nan na musu babban kyauta. Yawwa.
Amira, kina ina ne? Eh?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hajiya, Allah sarki Hajiya. To ta ina za mu bi?
A ƙaraso, ƙaraso. A ƙaraso da Allah, ƙaraso Hajiya. Eh, Sannu.
sannan Hajiya. Sannu sannu.
Sannu da zuwa.
Allah sarki.
A zauna kan kujera da Allah.
Ba komai Hajiya. Ba komai Hajiya, wallahi ba komai.
To.
Sannu Hajiya.
Sannu ina. Sannu ina wuni. Ya kike daidai?
Gaskiya malam kaka faɗo min aka.
Wayyo Allah, kai Hajiya, wayyo.
Sannu da zuwa Abba.
Hajiya, kai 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 kai.
Ya aka ji da jama'a? Kai Hajiya.
Hajiya yar uwarki ce wannan?
Hajiya ce.
Allah.
Allah.
Sannun ku da Ina Gajiya lafiya lau.
Hajiya ina yini? Ya ƙoƙari ya gida? Ta yi ne mun. Ki Ɗahiru yake gaya mana. Ashe kun je can gidan mu kuma ba mana.
Wallahi.
Wallahi. Kai ban mu ji daɗi ba a rayuwa Allah. Sai dai ban sani ba ko dai yau ta bai muku ba daidai ba ko.
Wallahi.
Wanda kuka samu a gidan.
Oh.
Ai shi yau tai a gidan haya ɗaya muke.
Baya ƙaunar mu. Mugu ne, baƙin ciki ike yi da mu. Wallahi.
Wallahi san baya ƙaunar mu.
Mugu ne.
Wallahi mugu ne.
Taimaka mini ki agaza mini ki tallafa mini.
Wata shida.
Da shi na kwanta da shi na farka ki ambata mini.
Wata shida.
Tamkar in je asibiti allurori a yi mini.
Wata shida.
Ki yarda ki ɗan kalle ni kamar dai bani da muniya. Sake da muryar ki in ki kai sai in ji sanya yi karuwa.
Me ya faru? Zan ki gaya ban ganki ba har wannan lokacin.
Umma, ina cikin ruɗani da tashin hankali.
Ai ba sai kin faɗa ba, na gani a ƙwarin idanunki.
Ba zan iya tafiya gida ba, dole sai na ga yadda jikin Laili yake. Kuma baban shi ya hana ni shiga ciki, idan na shiga sai ya koro ni, ba zan shiga ba.
Kin ji kunya, wallahi kin bani mamaki. Ba ki da zuciya? Na ta ɗauko wannan baƙin halin naki. Ni dai ba nawa ba ne, ko ba na mahaifinki ba ne, sai dai in a can danginsu masu farar ƙafa. Umma, kun yi daidai. Ko da ke ba laifinku ba ne, laifinta ne da ta bar komai. Ta zo da sauran saboda mahaukacin ɗanku.
Kai, ba fa zai yi ba ki shigo nan ki faɗa mana baƙaƙen maganganu san ranki. Kin gane nan? Ba zan ɗauki wulaƙanci da rashin mutunci ba, ba zan iya ba. Ehe.
Ƙasƙanci?
Walaƙanci? Ai kai ka siya da kuɗinka, gashi nan kana tare da shi? In banda ƙuruciya ma irin na Amira, ina ke ina soyayya da wannan mahaukacin yaron.
Ke Atine, ki ringa aibata ɗana a gabana. Idan abin da ya kawo ki kenan cikin ɗakin nan, ki gaggawa fita kafin ki ƙarar da haƙuri na. Ba zan ɗauki wannan wulaƙancin ba, na gaya miki.
Sa'in sa zaki da ni? Wace ce ke? Ƙarya kike, baki isa ba. Na fi ƙarfin ku, na fi ƙarfin duk zuri'ar ku. Zan iya gamawa da ku a irin dabarun yaƙi na 10 bisa 1000. Ki kiyaye ni.
Ki karar da mu? Dan Allah dan ki karar da mu. Idan ba ki karar da mu ba, ke ba 'yar harka bacewa.
Dan Allah dan Annabi Umma ki haƙuri. Umma ki daina sa'in sa da su. Ki kalle su, iyayen Laila ne. Su suka haife shi, suka ba shi tarbiyya har ya ja ra'ayina Umma. Dan Allah ki haƙuri.
Zuciyata ba ta taɓa jure wannan ƙasƙancin ba. Ke kin san na fi ƙarfin tsaya ina sa'in sa da waɗannan mutanen. Ki wuce mu tafi gida.
Allah mu ta fito. Mu je, mu je.
Ba ku da ko sisi sai tsiya da iya yi.
Ai kusan na samu daga gare ka ko?
Inda kin yi sallama kenan. Matsayinki da musulma ya kamata duk inda kika shiga kika ga ɗan adam ki shiga da aminci.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Yayi. Kar kai tsammanin samun matsuguni a wurina. Don idan sa'a aka baka a kaina, to ka kuma ka ce musu ka faɗi. Don ba ka taɓa samun murmushi daga gare ni ba.
Oh, dan Allah. To ai karki damu, ai ni abin da ma na fi so kenan, hakan ma yafi min daɗi.
Ko? Mu zuba.
Juja. Juja.
Baba.
Ana duba mun kaza ne su gani. Ai Hausa ce? In ba wata tsaya mana baki. Ha, ungo, jarababbiya.
Amma baba ka zama kaman zabo ko?
Sai ka tana ma agwagwa.
Ban da an ka kamar nan da.
Garin daɗi na nesa. Wai me yasa tun farko ban haɗu da matan nan ba ne?
Wallahi abin da daɗi.
Kai.
Gaskiya ne hannunsa.
Sannun ku.
Hajiya.
Na'am, sannu Abba. Yawwa.
Nan gajiya.
Lafiya lau.
Kin tashi kenan. Muna godiya.
Yawwa.
Muna gida.
Sannun ki.
Mun gode.
Hajiya.
Na'am.
Zan baki wani labari.
To ina ji Abba.
Lokacin da Ɗahiru yana ƙarami, wallahi ana yaye shi sai kamu da ciwon ƙilisma. Tun daga Kaduna na ɗauko shi a kafaɗin nan hajiya, kalle ta nan. Na sa shi a nan. Tun daga Kaduna sai da na zo Zaria a ƙar.
Ayya.
Haka ne.
Na sha wuya fa.
Haka ne.
Lokacin kakan shi ɗan kusa ciki kuma kududu. Ko samuwa.
Haka ne. Hajiya mun ci wahala. Mun ci wahala. Malam gashi nan. Ya zo ba shi da lafiya, ba shi da lafiya, ba shi da lafiya. Aka kai shi asibitin. Likita ya ce ka bani.
Ina ka duk da lokacin bani da wayo.
Yawwa.
Kika bani labari ta ce kun sha wahala da ba.
A to ai dama haka rayuwa yake, idan aka sha wahala sai a ji daɗi daga baya. To bari mu koma daga ciki.
Ki wallahi ƙalamin ya ce ya. Ƙalamin ya ce ki. Azababbiya maƙaryaciya. Ke abin kun ke bai ba.
In kun ganta ku dinga ragewa ba.
Kamar mai Alƙur'an ba ki sa ba.
Wata shida.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas wato CNG na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative PI-CNG na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa.
Kai.
Malam, kusan awa ɗaya kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan sari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Ka wuce nan to ka rasa nan kar kai tsakiya.
Wata shida.
Ya kamata ku sani wannan shine mahaifina kuma shine kawun Zara, wadda wannan ɗahirin da ya aura shine kawunta. Shi yasa na ga ya kamata in gabatar da ku a gare shi, ko me kenan sai ku ci.
Barkanku da zuwa, sannunku. Kuma ina mai farin ciki da ganin kun amsa wannan kira. Domin fa duk abin da za ku mana, duk kuma abin da mu za mu ba ku, ba wani abu ba ne, alfarma kuka mana. Ina fatan kuna jina. Domin kuwa ina son ku bani hankalinku ga baki ɗaya domin na nuna muku Wane ne Ɗahiru? Menene manufarsa? Kuma da wani techniques yake shiga ainihin hankalin jama'a? Sa'annan idan sun yarda da shi, ya yaudare su, ya cuce su. Ɗahiru ɗan yaudara ne. Ya zo cikin ‘yata, zuciyar ‘yata Zara, akan cewan shi ɗin nan ya yi karatu a Ingila ba tare da ta sani ba, ta yarda da shi. Ɗahiru ɗin nan da kake ji mugun yaro ne, macuci ne, azzalumi ne. Kai ma in gaya muku, tsinannen yaro ne. Ina jin ma wani magabatan shi ne suke biye da shi. Saboda haka ina roƙonku dukkanku, wannan yaƙi ne babba wanda ku ɗin nan dukkanku za ku taimake ni. Na ɗau alƙawarin sai na faranta ma kowannen ku rai, wanda idan kuka je kowa zai ce eh, wannan aiki ba da banza yi ba. Ku ɗan mun alkawari ɗaya cewa sai mun tozarta wannan ɗan garuwa.
Ko da kowa zai karɓi kuɗinka, ni gaskiya ba zan karɓa ba, saboda ba na zo don kuɗi ba ne, na zo ne saboda in ɗauki fansan nima abin da ya mini. Ya shigo rayuwata kuma yana bibiyan al'amuran rayuwata. Saboda haka yasa nake so na mai kallon ƙarshe, in ga yadda mutuncin shi zai zubi, la'ance shi a gaban kowa da kowa. Shine ni nawa burin, ba kuɗi ba. Domin ya bibiyi rayuwata, ya bi diddigi na. Ashe ɗan damfara ne, saboda haka ina so duniya ta sani, kuma kowa ya san halin shi. Wataƙila wannan ne zai zama aiki na mai kyau da na taɓa yi a rayuwata.
Ni Alhaji zan yi dan Allah, to amma a ɗan sirka min da kuɗin. Kuna samun nutsuwa a raina dan na samu ni aikin dan Allah.
Mun gode muku, amma akwai end of the year party da muke yi. Ina son dukkan ku za ku hallara, kuma a nan za mu fara wannan aiki sai mun tozarta shi ta inda bai taɓa sani ba. Da shi da Zara sun mana ƙarya, sun mana ƙazafi a idon duniya kan cewa sun yi wani irin aure da ba haka ba. Saboda haka sai mun tabbatar cewa a idon duniya mun tozarta su gaba ɗaya.
Dauda, tafi falon ƙarami ka ji ka kwanta. Za ka kwanta min akan gadon nan ba wallahi baka isa ba, wallahi ka yi kaɗan.
Magajiya, ban san ke ashe baki da mutunci ba, to baki isa ba. Wannan gadon naki ne ko da shi ka zo ke za ki koma can, ba za ki kwana a ɗakin nan ba. Ba saboda ni aka bayar ba.
Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake wallahi, ƙarya kake. Ba isa ba.
Haba dan Allah dan Annabi. Kun manta a gidan mutane muke?
Haka ne.
Sai kun sa matan nan ta fito da daddaren nan ta mana korin wulakanci?
Shi ne.
Ke ce.
Wallahi shi ne. Yanzu dan Allah sai a ce a nan ɗakin da garbi za ka kwana. Ba shi sai tafi ƙaramin falo ishe ya kwana ba. Nan gurin caca ne?
Ko ku tafi gurin ɗaki.
Eh, ko nan gurin caca ne.
Dan Allah ku tsaya mana. Ku yanzu shikenan ba ku da abun faɗa daga faɗa akan abinci sai
Me yasa take tsokana ta?
Shi ne yake tsokana ta.
Amma faɗa akan abinci ku ba mayu ba. Faɗa akan gida sai ka ce dodon koɗi.
Haka.
Ni nake da maganin wannan faɗan naku.
Awa. Ina ina.
Ku buɗe ido ku gani.
Eh?
Ya! Ide, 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 ide.
Allah.
Kanga, kanga.
Wannan kaɗan daga abin da na gani a cikin gidan nan. Ɗakin Hajiya na gani. Kun ga ruwan gwalagwalai da daloli? Shi ne fa na samu na ɗan tsakuro wannan. Zan ɗauki dala 800 ko kuma in baku dala 300 uku.
Kuturu. Wallahi tallahi biki isa ba. Wasa tare ci banban ke. Juyo da kanki, ni ce fa magajiya da na rene ki. Kin isa ma?
Charas.
A'a. Yauwa Alhaji, tun jiya fa nake maka magana akan ɗanmu Samir. Baka ce komai ba. Ya kamata ka yi haƙuri. Shi yaro abokin kurma ne, sai da lallashi.
Yanzu Hajjaju, a za ki raba mu hankali. Kina ganin tafiya za mu yi ko? Da ba sai ki bari sai mun dawo a zaune a nutse sai a yi magana na?
Alhaji kenan. Na ga Samir namiji ne. Ya kamata ka bar shi ya harkokinsa. Kai da kanka fa ka gaya mun baka taɓa ganin farin ciki a fuskarsa ba kamar wannan lokacin. Duk lokacin da ya dawo daga Kano, kana ce min kana ganin shi a farin ciki. To ka ƙyale shi ya tafi Kanon mana.
Hajjaju.
Na'am.
An ce komai ɗokin ungozoma ta bari a yi haihuwa, ko ba haka ba? Ki yi haƙuri mu je mu dawo. Sai in ji menene yake akwai. Amma yanzu mun riga mun shirya, tafiya ce kawai a gabana.
Ai shi kenan.
Samir. Tsaya yana ta shirye-shirye ko?
Na'am Dad.
Yawwa, to, ina ganin sai mun dawo kenan.
To, a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Sai mun dawo.
To, a da lafiya Samir. Allah ya tsare.
Wow. Okay, to.
Ai shi kenan.
Wallahi tallahi man Bala, yanayin kasuwa, kasuwan sai dai haƙuri man Bala, wallahi tallahi, yau da gobe sai Allah. Kuma ku man Bala kullum ku fita kuna dan samu. Amma mu ma dai Allah ka mana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan gada da bismillah.
Salamu alaikum. Nunku. Barka.
Assalamu Malam, ya yau?
Ya gajiya? Ya kasuwa?
Kasuwa mun gode Allah. Masha Allah.
Canji za a yi mun.
Canji za ka yi? To, na naira ne Na dala.
dala.
Dala. Dala ta Amerika?
Ya?
Dala ta Amerika?
A'a, dala, ai dala ko?
Eh, gaskiya dala, dala ce.
Yawa, dala.
Masha Allah.
Nawa kuke ba da canjin ta?
To, a yanzu dai muna sayan dala naira 1,600.
Dubu ɗaya Da ɗari shida.
da ɗari shida. To, masha Allah. Wanda ita zaka canza?
Eh.
To, bari kirga gani nawa ce. Ka bani dala 1,400.
To.
To, kuɗin tura ma za yi malam ko kuma cash kake so?
A samun a leda a bani ba?
Wannan kama.
Wannan flask ɗin.
Eh.
Shayi ne a
A shayi ne. Kana buƙata ne?
Ina so.
A to ba komai, zauna ka sha.
Kai Hajiya. Hajiya, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
A'a. Ke?
Gaba ɗaya kin canza fa kaman baki ba.
Ke? Allah mun gode maka. Idan da fulus, ai yanzu yanzun nan kowace komaɗa za ki ga ta tashi. Muna ɗan jin daɗi. Kin gane? A'a. Hajiya, sannu sannu Hajiya, an fito? Yau Hajiya ina wuni? Ina gajiya? Sannu Hajiya, an fito?
To. Abba fa? Ban ga Abba ba.
Ai tun safe ya ce bari i sauri ya je tasha i karɓo saƙo i dawo. Amma yanzu za ki gan shi ya shigo gidan nan.
Ta shi kenan ba kuma yanzu zan tafi aiki. Idan akwai duk abin da kuke buƙata za ku iya ma Kulu magana, za ta dafa ta kawo muku.
Hajiya, ko menene ta dafa mana?
Ko menene?
Ko me nike so?
Ko me Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Bye bye.
Allah ya tsare ki sharrin mutum da na aljan.
Bye bye Kulu.
Maƙiyanki Allah ya sa su zama takalminki Hajiya. Ke? Ya ki nan Kulu kike?
Na'am.
Zo nan.
Zo Kulu. Magana daman zan gaya miki. Kulu, kina jin batun da Hajiya ta faɗi?
Eh, na ji.
Domin kin san ba a mugun sarki. Ya mugun baba ne. Kina ji na?
Ina ji.
To daga yanzu Hajiya ta ce duk abin da muke so ki mana shi ko menene. Mu kira ki ki dafa mana. Yanzu zan baki dan wani hutu. Zan baki zuwa bayan duk awa uku uku zaki min farfesun rago, bayan awa 3 zaki min farfesun kaji, bayan awa 3 ki min farfesun ganda, kuma da lemo ko kuma madara irin kalar wacce nake so. Suna na uwar miji. Allah na ibani. Ɗan bakin ciki wallahi sai da ki mutu. Amma na iba.
Ai dama duk abin da ake so ake kawowa. Amma abubuwan da kika faɗa ba lallai a kawo su yau ba, saboda iyakacin cefanen yau ne kuma an riga an yi shi.
Ke kin ji ciki baki. Kin ji bala'ilin hairati. Ke? Au, kina daga cikin masu hana alkhairi? Masu hana ni ni na ji daɗi? A'a, ba zai yiwu ba. Ki je ki sake lale. Abin da nake so shi za ki kama. Ke?
Ke, dawo. Kin gama jin naka kuma baki ji nawa ba, sannan kin kama hanya kin tafi.
Shine. To ki buɗe kunnenki da kyau in gaya miki. Ni abin da nake buƙata, ina irin soyayyen naman nan. Su nake so ki soya min. Sannan kar ki yanka su su yi manya, saboda bana buƙatan in gansu da girma, ina son su ƙanana. Sannan ki haɗo min da lemun kwali mai sanyi. Sannan anjima ina son indomi.
Ki shege babu.
Wannan gida kun muke da sarauta yanzu.
Wannan gida.
Yawwa, yalla bai, gashi nan.
Ban gane shi ba ne wannan ba. Yaya kawai da ka baka kuɗi na ka je ka kawo min kuɗi, shine yanzu zaka zo min da ɗan sanda ka ce gashi nan? Me kenan haka?
To ai abin da yasa na ga alamun baka da gaskiya ne. Ka bani dala 1,500, na ce ma 1,400, ka ce eh ba kuɗin. Kuma na ce in tura ma, ka ce a'a. Isa kasuwar mu tana da doka. In muga alamun mutum bai da gaskiya, muna haɗa shi da hukumar tsaro ne. Isa kullum alai masa nake ja mana kunne wallahi. Idan dala ka ce za ka tabbata a can. In ma ba taka bace ba, za ka tabbata a can wajen za ku gane.
Au, a nan na kwamsa.
Eh. Eh, ka gani? Bambala bai da
Yawa, Zara.
Sannan kawai, ina wuni? Ina gajiya.
Zara.
Sir.
A gaskiya mun yi babban kuskure da muka wakilta ki zuwa wannan zama na gaba. Don babu abin da ya haifar illa babban asara da nadama da muka yi. Gaskiya ba mu ji daɗin zuwanki Kaduna ba.
A kawu, laifina ne, sannan kuma na karɓi laifin, and insha Allah ba zai sake faruwa ba.
A'a, laifina ne da na bi ayar na baki dama a je wannan ɗan meeting.
Mai girma CEO, 48 hours ya rage mana zuwa taron end of the year party da muke na company. Don haka muna buƙatar wani details daga gare ki.
Ina sane da shi, ka same ni yanzu a office.
Kina ji? Kin ga tunda ana magana akan bikin kamfanin nan na ƙarshen shekara, abin alfahari na ne na shigo da Atine. Kin gane?
Kuma abin alfahari na ne da sai in ga Albashir ya shigo da ke wannan kamfanin a matsayin matarsa. To tunda dai haka bai faru ba, in ga kenan sai ki shigo da mijinki a ba.
Eh kawo, ka same ni a ofis.
Kiran ki daɗe shi.
Wata shida.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shegiyar tsada ne gare ta. Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Farki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Al'ummar yankina na Arewa, Darakta ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kan faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja, za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi. Wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubela, wato ƙanwar ƙyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data,
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da diesel masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative, PI CNG, na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa.
Wata shida.
Kai, kalle ni da kyau ka gani. Baka shirya fita daga nan gurin ba kwata-kwata, na ga alama.
Ranka daɗe, saboda me? Da wanda ka gani na zo ke bar gurin nan kuma ka ce ban shirya fita ba, ranka daɗe.
To ai baka faɗi gaskiya ba, ka gaya mana gaskiya.
Kuɗi na ne, ranka daɗe, tunda hannuna a gansu nawa ne.
To, Sajan.
Yes, sir.
Ka ɗauke shi.
Yes, sir.
Ka sa shi a cikin cell.
Yes, sir.
Ina gurin wannan barayin wanda suka yi fashi a Wafa ɗin nan?
Yes, sir.
Nan za ka kai shi, in ya so in ya ci duka nan suka matse shi ya fi zo ya faɗa.
Yes, sir. Kai. Tashi mu
tafi. Allah zan faɗa. Wallahi zan faɗa. Wallahi zan faɗa. Wallahi zan faɗa.
Ƙyale shi.
Ayyo Allah. Ayyo. Ayyo ni Allah na.
Ina jin ka.
Kuɗin Zara ne.
Kuɗin Zara? Wace ce Zara?
Shati, kira wa wannan guy ɗin nan Dahiru, ai yau ya ce zai dawo ko?
Bai ɗauka ba.
Wai me yasa guy ɗin nan yake ƙoƙarin ɓata min rai ne? Me matsalar shi ne wai?
Zara, take it easy. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru.
Shati, take what easy? Kina ganin cewa duk ba gurin fatin nan baka isa ka je ba sai kana da plus one. Ni kuma yanzu so yake yi embarrassing ɗina ya wulaƙanta ni a gurin fatin nan? Hello? Ya ita ce. What?
Alhaji, ka ga dai da ayyuka suke ta.
Kware, guri ya yi kyau.
To, alhamdulillah.
Guri ya yi kyau, alhamdulillah.
Abba, ina yini?
Ina gajiya, Aziza. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau, Abba.
To, barakallah.
Amin ya Rabbi.
Kaga yarinya ta girma.
Girma ya mace ai ba wahala.
Eh, ta damu dole sai ta biyo ni Jigawa. Kaga yarinya ta girma ko?
Abu ya yi kyau ƙwarai.
Alhamdulillah.
Allah shi albarka.
Amin, amin.
Allah shi albarka.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. Ka zo ga yadda abbanka.
Samir. Barka da. Dan albarka. Masha Allah. Mutanen ƙasar waje. An dawo lafiya?
A lafiya.
To, alhamdulillah. A duba da kasancewar dai ba a nan kake zaune ba, kuma yanayin karatu ya sa ana ta up and down.
Haka ne.
To hakan ya na ga ya dace da ya kamata ka zumuncin ku da ita kanwarka tana ƙara ƙaruwa. Bara na raka Alhaji. Shikenan, insha Allah. Sai ka je ku gaisa. Bismillah, Alhaji.
To, madalla.
Wannan zumunci alhamdulillah. Ai na ji daɗin ziyarar.
Menene?
Me?
Naga kana kallo na.
Ya aka yi kasan ina kallon ki in ke din ba kallo na ke?
Kaga, ka tsaya iya matsayinka. Ka daina ƙoƙarin hassasa wani alaƙa don babu inda za ta je.
Ka tsaya iya matsayinka, ka daina ƙoƙarin hawa matsayin wani.
To Allah ya baki haƙuri. Ai ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Kina wani sauke fishinki akan me?
Hajiya, wannan mutumin an kama shi ne a Wafa da daloli a hannunsa zai canjar. Sakamakon binciken da muka yi shine muka tabbatar da cewa kuɗinki ne.
Wayo Allah, wayo uwata, wayo ubana, dan Allah ki haƙuri. Wayo Allah.
Hajiya, da ganin wannan mutumin ɗan bariki ne, kuma tsohon ɗan dandi ne, kuma ɗan bariki ne, kuma ɗan caca ne daga ganin sa kin gani.
Ya isa haka, ofisa. Ina so in janye ƙarana a kansa.
To ai biki sani ba, in ke kin janye, mu hukuma muna da haƙƙi da shi. Wannan mutumin da kike gani sai mun kai shi kotu.
Ba zai kai ga hakan ba, ofisa. Kai ma za ka janye. Ko zan iya ganin ka a waje na minti ɗaya?
Ba matsala. Ina mun shi.
Hajiya ta fitar da ni. Wallahi Hajiya ta fitar da ni. Kuma na gane ka. Ni kai kare mun kallo, ni surukinta ne. Baban mijinta ne ni.
Ni fa yau da saboda farin ciki. Komai na gani, komai na taɓa, sai ya zamanto mun yana daɗaɗa mun ainihin zuciyata.
Lokaci ya yi da za su kunyata idon duniya. Lokaci ya yi da za mu nuna musu gaba muke da su a tunani, basira, hikima, shar da kuma tuggu.
Ni da babban farin ciki na shine na tabbatar da dole duniya za ta yi mazara duhu. A lokacin da aka tabbatar mata da wannan matsiyacin cewa ɗan garuwa ne.
Shi yasa na ma mutanen nan kyauta mai tsoka. A wannan gaba ina son a kula da su, a ba su duk wani abin da suke buƙata, saboda ko su ne za mu yi amfani da su mu yaƙi yarinyar nan da ita da mijinta Ɗahiru a kowane gaba. A yayin da mutane suka hallaru, duk manyan baƙin da muka gayyata a wannan taro suna ganin mutunci, to a wannan lokacin ne za mu kirawo wayannan mutane guda huɗu su fito bainin jama'a. A wannan lokacin ana ganin mutuncinsu, za su faɗa ma jama'a cewan ga irin halin wannan shegen yaron Ɗahiru, menene halayen shi, menene halakansu, menene yaudaran da ya taɓa musu. Kaga sai mu zubar da ainihin mutuncin shi a ƙasa warwats, sannan mu tuɓe shi a bainin jama'a, kowa ya san halin shi.
Ita kuma wannan sakar yarinyar Zara za ta ji ba wanta tsana duk duniya face ɗan damfarar mijinta Ɗahiru. Daga nan kuma kaga dole ne ta zaɓi Albashir a matsayin miji saboda cika gurbin Ɗahiru da shi. Wannan tabbataccen abu ne, ko taƙi ko taso.
Ai saura kwana 2 kwata-kwata. Don haka yau rana ce ta farin ciki.
Domin haka ne nake son ɗan haɗa wani ɗan kaɗan daga cikin abin da ya sawwaƙa a motsa baki.
Yau, sannu da zuwa. Malam, ya ka je ka zauna haka muna ta jira.
Kun ci sa'a ma da kuka same ni ma.
Ban gane lafiya ba, ya na ga aljihunka ko tudu babu.
Ni da na taka sawun ɓarawo, kun kuma yana aka gaba da kai ni gurin 'yan sanda.
Kai, ni sadakanka. Ba ma haukata ba ne ba mu.
Mun san me muke yi. Wallahi, wallahi ba ka fi mu san kuɗi ba. Na rantse da girman Allah sai ka fito da kuɗin nan. In ba haka ba, wallahi hannun nan, wallahi sai ka ci shi a fatin ka ya sake tafiya.
Eh, lallai.
Yawwa, gaya maka.
To kafin rena muku hankali, bara Hajiya da ta beli na a gaban 'yan sanda in ta zo in balla zancen.
A kaga, dan Allah ka dakata, ka rena mana wayo. Ya za a yi daga baka kuɗaɗe ka je ka mana canji, ka zo kana gaya mana maganar banza?
Ta wofi ba. To bara ku ji wani abu da ba ku sani ba. Ita Hajiya ita je ita 'yan sanda suka kirawo ta beli na. Idan kuma kuna musu, bara za ta shigo.
Kaga, dan Allah ka rena.
A'a. Barauniya, ki bari ta zo sai ku tada hankalin. Wallahi in ba zan billahi ya mutu Allah.
Wallahi Alhaji. Sannu, sannu, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu baba.
Sannu da zuwa. Ikon Allah. Sannu da zuwa.
Baba, ya za ka zauna a ƙasa ka dawo sama ba?
Kai alani, ni na ji abin da na ci, na ga abin da na gani a ratu. Kai jama'a.
Yauwa, ina da wani magana mai mahimmanci da nake son in yi da ku. Shine daga yau duk abin da kuke so ko menene ku tambaye ni kai tsaye. Amma maganan sata da Allah ku ije ta a gefe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan yarinya kin riƙe Ɗahir tsakanin ki da Allah. Manyan su malam ka sata wa yarinyar nan kuɗi. Wallahi ka ba mu kunya.
Ai, ma ba komai, ya riga ya min bayanin dalilin da yasa ya yi haka. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ba da ganga Abba ya yi ba. Sannan ai duk wannan ba komai ba ne. Da kun san yadda na ɗauki Ɗahiru ɗanku a cikin zuciyata, da kwata-kwata duk abin da kuke nema ba za ku yi tunani karo na biyu kafin ku zo ku tambaye ni ba. In har kuɗi zai iya siyan abu, ko menene shi, ku gaya min kai tsaye, zan yi shi.
Allah sarki Hajiya. Na yi wani abu ne yake damuna. Da ina karama nake ta so in je Maka, in je Maka. Amma har yanzu Allah bai yi ban da kin samu kuɗi. Makan nan za a kai ni.
Ita za a kai ta?
Anti, dama ni ba ni da burin da ya wuce in ganna a Dubai, Egypt, India, ni dai duk ƙasashen Turawan nan.
Ina Hajiya? Ni na burin. Kisan tifa, tifa ta ɗiban ƙasa.
Oh, ina gani.
Za a saya min ita. A yi min gida kuma irin wannan. Kabda dai.
Wannan yarinya me za mu ce miki? Allah yi miki albarka.
Ba komai, Umma, ba Ba komai, zauna da
Allah yi miki albarka. Wallahi jakar nan taki ta fi malam mutunci.
A'a, ba komai, zauna, zauna.
To shi da iso ya kunya.
Tsaya, tsaya, tsaya. Bari na ansa waya.
A amsa Hajiya, ki shiru. A.
Hello, Amira.
Dan Allah ina so ki min wata alfarma. Ina so ki je asibiti ki duba Lailu a madadina idan kin samu lokaci. Ni ba zan iya zuwa ba saboda a gida an hana ni zuwa gurin.
To koma dai ban je ba, zan aika Shati ta je an jima.
Yawwa, na gode. Sai kuma back to abin da ya sa na kira ki. Dama Zara mijinki ɗan garuwa ne? Yanzu na ji su Umma da Yaya Albishir suna magana a kai. Kuma har ma sun nemo mutanen da suka san shi a Kaduna sun kawo su. Suna so su gabatar da shi su kuma tona asirin shi a ranar bikin ƙarshen shekara.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka kama da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen Kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data, shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.